Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da sake kasancewa a wannan gidan Minakum ga mai albarka. Silar 'yar talla kashi na shida. Mun isa tasha da misalin ƙarfe 7:30 nan bayan magariba. Na sungumi jakata tare da kiran ga mai babur don ya sada ni da masaukina. Ta tafi muke ina faman waige-waige ko zan hango wani gagarumin canji a cikin garin, saboda na haura shekara 2 zuwa 3 rabona da Misau. Ya a Misra garin Addani. Banda kar a yo min ca da na ƙarashe kirarin. Sai dai batu na gaskiya, banda ƙaruwar masu baburan haya da yawaitar majalisun mutane, ban ga wani sabon abu ba wanda ban san da shi a baya ba. Bari dai kawai mafi yawan al'ummar garin sun shahara da abin nan da ake ƙarashe shi da rawanin tsiya. Ko dan ba wannan ba ne maƙasudin labarin, don haka ku min afuwa. Takaici ne ya ishe ni. Cikin wannan nazarin ne bisa yardar Allah ya mai babur ya sauke ni a bakin ƙwar gidanmu. Gida ne da baya buƙatar sallama sai don gudun wa'azin ustazu. Dan da mukullina nake tafe tun daga birnin Dabo, wanda kai tsaye hakan ke nuna min babu kowa a cikinsa sai ni a lokacin da na buɗe zan shiga. Bayan na kutsa kaina ne na yi amfani da hasken salulata don ta haska min gabana, saboda a lokacin babu wutar lantarki. Jakata kawai na iya gicciyewa a falon. Na fice gidan ba tare da na duba ɗakunan don zaɓar makwanci ba, saboda ina buƙatar bayan na yi ƙara'in salloli da ke kaina na garzaya ga Hajiya Halima kamar yadda Husi ta faɗa min zuwa hajjinta uku. Ga mai baburin na sake tarewa bayan na idar da ƙara'in, na nemi da ya miƙa ni unguwar Locust kamar yadda ta mun kwatance. Amma da yake ba ɗan gari ba ne ni, amma da yake ba ɗan gari ba ne ni, ya sa na ɓata. Ya sa na ɓata. Ga ƙarshe dai ta hanyar salula na riske gidan. Sallamar ga mai babur ɗin ke da wuya na tunkari ƙofar gidan tare da tura babbar ƙofar da za ta sada ni da farfajiyar gidan. A nan ne na hangi motarta ajiye a can gefe, ga kasancewar farfajiyar na da girma. A raina na ce, 'yar boko kenan. Yanzu haka ita ta janyo abarta tun daga birnin Kano. Sallamar da na yi ce ta datse tunanin nawa, ga inda na ji ana amsa min da muryar da na yi yaƙinin ba ta Hajiya ba ce, tare da cewa na ƙaraso daga cikin wata ƙofa da ke fuskantar wacce nake kyautata zato ƙofar falo ce. A karo na biyu na sake rafka sallama a lokacin da na bankaɗa labulen da ya yi wa ƙofar shinge da waje. Zaune suke su biyu a kan kujerun da suka taimaka wajen ƙawata falon. Suna mai fuskantar akwatin talabijin a lokacin ɗaya kuma sun baiwa teburin cin abincin baya saboda tsaruwar da falon ya yi. Na ayyana wa a raina a falon amarya nake. Na nemi guri na zauna tare da gaisawa da su kafin daga bisani ga matar da nake zato ga ita ce ga matar gidan. Ta miƙe ta kawo min lafiyayyen girki da lemon haɗi.
Mai ɗan karen daɗi wanda ya jawo babu makawa dole na datse labarin har zuwa lokacin da santin wannan girkin zai ise ni. Don haka sai ku dakace ni ku ji ci gaban labarin Silar 'Yar Talla wanda Habib yake karanto muku. Mun gode sosai da yadda kuke bibiyar gidan nan. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Ku ci gaba da subscribing tare da danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun saki sabon shirin zai isa gare ku. Muna godiya sosai.